Daga yankin kudu maso kudancin Najeriya za ku ji yadda ruwan sama ya janyo jinkiri wajen tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo wanda aka gudanar a jiya Asabar. Daga ƙetare kuwa za ku ji yadda ƙasar Somaliya ke zargin ƙasar Habasha da aika makamai zuwa Puntland. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna fargabar cewa Gabas ta Tsakiya na cikin haɗarin damewa da yaƙi. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a assalamu alaikum, kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR yau Asabar 22 ga watan Satumba shekarar 2024, wanda ya daidai da 19 ga watan Rabiul Awwal hijirar fiye tana da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. An shafa daren jiya Asabar ana dakon fara tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo, inda hukumar ta INEC ta ce har zuwa ƙarfe 2 na daren Asabar ɗin da aka yi zaɓen babu ƙaramar hukuma guda ɗaya da ta isa cibiyar tattara sakamakon zaɓe da ke birnin na Benin. Ko da yake mai magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya INEC, wato Hajiya Zainab Aminu, ta shaida wa manema labarai cewa tun da farko an fara samun matsala ne sakamakon ruwan sama da aka wayi gari da shi, da abin da ya janyo tsaiko wajen kai kayayyakin zaɓen da ma'aikata masu mazaɓun. Ta ce hakan ya sa an ɗan samu jinkiri wajen kaɗa kuri'a a wasu wuraren. Hajiya Zainab ta ce jinkirin fara kaɗa kuri'a da wuri a wasu wuraren ya sa tattara sakamakon zaɓe ma ya samu jinkiri. Ta ce baya ga jinkirin kai kayan zaɓe, rashin kyawun hanyoyi zuwa wasu garuruwa ma ya ƙara haifar da jinkiri, balantana damuna kuma da ake ciki. Bangare guda kuma manyan jam'iyyun adawa a zaɓen gwamna a jihar Edo, wato PDP da APC, sun fara nunawa juna yatsa, inda kowannensu ke zargin an tafka maguɗi a zaɓen da aka yi a jiya Asabar. Jam'iyyar PDP ta bayyana cewa an sauya sakamakon zaɓen wasu rumfuna, abin da hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana shirin gudanar da bincike a kai. Kwamishinan zaɓen jihar Anugbum Onuoha ya bayar da tabbacin yin aiki da gaskiya wajen tabbatar da duk wato ɗan takarar da ya samu nasara. An da gudanar da zaɓen ne cikin tsauraran matakan tsaro a ƙananan hukumomi guda 18, sai dai ba a samu fitar jama'a da dama a wuraren jefa kuri'a ba. Ƙasar Somaliya na zargin makwabciyarta Habasha da samar da makamai ga yankinta na Puntland da ke arewa maso gabashin ƙasar. Yankin da a bana ya bayyana cewa ya zama wato ƙasa mai cin gashin kai duk da rashin amincewa da gwamnatin ta Somaliya ta nuna. Akwai tarihin dambarwar dangantaka tsakanin Habasha da Somaliya dama dai. Takun saƙa tsakanin ƙasashen yankin wato kusurwar Afirka ya ƙaru ne a ranar 1 ga watan Janairu, lokacin da Addis Ababa ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da wani yankin arewacin Somaliland ta ɓalle, wanda ya baiwa ƙasar Habasha wadda ba ta da teku damar samun iko da teku. Somalia na Allah wadai da jigilar makamai ba tare da izini ba daga Habasha zuwa yankin Puntland na Somalia da keta huruminmu da kuma yin barazana ga tsaron yanki, in ji ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da ke Mogadishu a wata sanarwa da ta fitar a shafin X a ranar Juma'a. Muna buƙatar dakatar da hakan da gaggawa tare da yin kira ga ƙasashen abokan hulɗa da su goyi bayan ƙoƙarin samar da zaman lafiya a yankin kusurwar Afirka. Puntland, wanda ya kasance yanki mai ɗan cin gashin kansa na Somalia tun shekarar 1999, ya ce a watan Janairu zai yi aiki a matsayin ƙasa mai cikakken cin gashin kansa, sakamakon takaddamar da ke tsakaninsa da gwamnatin tsakiya kan sauye-sauyen kundin tsarin mulki. A cikin saƙon da ta wallafa a shafinta na X wato Twitter, ma'aikatar harkokin wajen Somalia ta ce sahihan bayanai sun tabbatar da zuwan wasu manyan motocin ɗaukar kaya guda biyu da ke jigilar makamai daga Habasha zuwa yankin Puntland na Somalia, lamarin da aka aiwatar ba tare da wata alaƙa ta diflomasiyya ko izini ba. Wannan aiki ya zama babban cin zarafi ga ikon mulkin Somalia kuma yana matuƙar tasiri ga tsaron ƙasa da na yanki. Sanarwar ba ta bayyana lokacin da aka aika da makaman ba ko kuma wanda aka aika wa makaman. Ma'aikatar harkokin wajen Habasha ba ta amsa buƙatar kamfanin dillancin labarai na AFP jin ta bakinta. Wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yankin Gabas ta Tsakiya na cikin haɗarin faɗawa rikicin da zai iya durƙusar da yankin. Babbar jami'ar harkokin siyasa ta majalisar Rosemary DiCarlo ta bayyana haka ne a yayin taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya bayan hare-haren wannan mako da aka kai kan na'urorin sadarwa da wayoyin oba-oba da Hezbollah ke amfani da su, waɗanda suka riƙa fashewa inda suka hallaka akalla mutum 37 da raunata wajen mutum 3,000. Yayin da kwamitin majalisar ke taron, wani hari da Isra'ila ta kai Beirut ta kashe wani babban kwamandan Hezbollah.
Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya wato na tattauna halin da ake ciki dangane da haɗarin faɗawar yankin Gabas ta Tsakiya cikin wato ƙazamin rikici bayan miyagun hare-haren Isra'ila tsawon kwanaki 4 akan Hezbollah. Musamman ma dai hare-haren ranar Talata da Laraba, inda ƙananan na'urorin sadarwa da wayoyin oba-oba da Hezbollah ke amfani da su suka riƙa fashewa a hannun jama'a. Lamarin da Lebanon ta ce ya hallaka aƙalla mutum 37 tare da jikkata dubbai. To yanzu sai kuma labarin wasanni. A ci gaba da tattauna aiki da ake tsakanin ƙungiyoyi a Turai na musayar 'yan wasa, za ku ji inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Jamus Bayern Munich ta haƙura da tsawaita zaman Alphonso Davies a ƙungiyar ta. A lokaci guda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga farautar ɗan wasan mai shekara 23, wato ɗan ƙasar Canada. A Arsenal da Japan, Takehiro Tomiyasu mai shekara 25 ya ja hankalin ƙungiyar Napoli da Inter Milan. Kocin Liverpool Arne Slot ya ce ƙungiyar ta warware daga gazawar da ta fuskanta wato wajen sayan dan wasan Spaniya da ke buga tsakiya Martin Zubimendi dan shekara 25 daga ƙungiyar Sociedad a lokacin bazara. Mai tsaron raga na ƙungiyar Espanyol Joan Garcia ya ce bai wani ruɗe ba lokacin da Arsenal ta gabatar da tayi a kansa a ƙarshen kaka. Za kuma gwaji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain wato PSG ta kalubalanci wani mataki da ke neman tilasta mata biyan ɗan wasan Faransa Kylian Mbappe mai shekara 25 da kuma Real Madrid ta miliyan 46 na wasu kuɗaɗen na albashi da alawus a lokacin da yake zama a ƙungiyar. Ita kuwa Manchester United na zawarcin ɗan wasan Southampton mai shekara 18 Tyler Dibling, sai dai ƙungiyarsa na ƙoƙarin tsawaita zamansa a wajen. Har ila yau a jiya Asabar ɗin an fafata tsakanin ƙungiyoyi na nan gida Najeriya da ƙasashen waje. Inda a Nigerian Premier za ku je da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rivers United ta lallasa Lobi Stars da ci 1 mai ban haushi, yayin da El Kanemi Warriors suka lallasa Nasarawa United da ci 4-3. Idan kuma muka ƙetara zuwa gasar Premier League, za mu ga inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ke farfadowa har ma ta lallasa West Ham United da ci 3-0, yayin da Aston Villa ta samu Wolverhampton da mata ci 3-1. Ita ma Fulham dai abin da ta yi wa Newcastle United kenan, wato ta mata ci 3-1, yayin da Everton da Leicester City suka tashi kunnen doki. Ita kuwa Liverpool ta yi dukan sakwara ne babban mata da ci 3-0, yayin da Southampton da Ipswich Town su ma suka yi kunnen doki. Tottenham Hotspur ko ta samu nasara ne akan Brentford da ci 3-1, yayin da Manchester United da Crystal Palace ƙarfin su 1-1 bayan sun tashi 0-0 a wasan su. Idan kuma muka ketara gasar La Liga, za mu ga inda Real Valladolid da wato Real Sociedad su ma suka tashi 0-0, yayin da Osasuna da Las Palmas suka tashi 2-1. Valencia Girona ta sha kashi da ci 2-0, yayin da Real Madrid ta samu Espanyol ta mata dakun sakarin Lagos da ci 4-1. To jama'a, duka-duka labarin wasannin kenan. To amma kafin na salama da ku, bari mu kawo muku muhimman kan labaran da muka kawo muku. Inda za ku ji cewa ruwan sama ya janyo tsaiko wajen tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo da wanda aka gudanar a jiya Asabar. Ita ko ƙasar Somaliya na zargin wato kafa Habasha da aika makamai zuwa yankin Puntland wanda yake yankin na Habasha. Kun ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna fargabar cewa Gabas ta Tsakiya na cikin haɗarin damewa da yaƙi. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran gaba ɗaya. A madadin ni kaina da masu tace labarai na TCR Hausa, nake ce muku kuma assalam.